Hadisin da ya tabbata a Bukhari da Bukhari, kisan Abdullahi bin Jubair, wanda Allah, annabin Allah ya ɗora shi akan wani ɓangare na runduna da ya ce su tsaya akan dutsen Rumat. Ya ce ku tsaya a nan, kada ku yadda ku sauka duk abin da kuka ga ya faru. Kaga thabati ya ce su yi a nan. To amma me ya faru? Kaga sun kauce wannan thabati ɗin, wanda shi ne asalin makami wadda za ka tinkari abokin gabanka. To Allah ya faɗi wannan sababi cewa cikin sababi na cin nasara athabat. Ya alladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Ku tabbata wajen riko da addini. Kada ku yadda ku yi munafunci, kada ku yadda ku yi fuska biyu, kada ku yadda ku yi ƙoƙarin daɗaɗa wa abokan gabanku, wallahi za ku faɗi. Wanda sifa ce ta munafukai. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Munafukai sukan yi ƙoƙarin haɗa kai da makiya, suna tsammanin cewa ran da ta juya ai su ba za ta shafe su ba. To kuwa su ne suke cutar da kansu, suke cutar da ƴan uwansu, suke cutar da addininsu.